Yau maganar mu ba iya yara kaɗai za mu ce su kauce bayan ƙasa da 17. Babban ma idan za ka kunna wannan bidiyon, ka tabbatar baka kusa da wanda kake jin nauyi, ko kuma ya zama kai da matarka ne za ku kunna, ko kuma dai kai kai kaɗai, saboda maganganun na da nauyi. Na samu wata tambaya daga baiwar Allah wadda ta yi min DM, kuma ta buƙaci bayan na yi mata bayani ta buƙaci na yi wa al'umma bayani. Tana tambayan cewa shin me yasa idan ana neman mace take fitsari? Wato like in mace tana mu'amala da mijinta take yin fitsari, tana tambayan wannan me yasa? Kuma tambayar ta biyu shine, shin wannan ruwan da take fitarwa fitsari ne ko ba fitsari ba ne? To ala ayyi halin, wannan abin shi ake kira squirting. A lokacin da ake mu'amala da mace, idan daɗin mu'amala ya kai ƙololuwa, sai sinadaran jikinta su gauraya wannan ruwan sai ta feso shi. Sannan kuma daɗin mu'amala idan ya kai 100% ne tukunna mace ke iya irin wannan. Kuma kowace mace za ta iya yin hakan, sai dai a cikin mata 100 da wuya ka cire guda ɗaya. Wannan matan kusan su ne suke da ƙaranci a cikin al'ummar matattakin da ake da su yanzu. Za ka iya tara mata 100 ko kuma na ma ta mahaukaci na ce ma mata 1000, baka cire guda 10 daga cikinsu wanda suke wannan abun ba. So mafi akasari akwai mazan da suke son mace irin wannan, wanda zaka samu mostly bata ma fiya gajiya idan ana mu'amala da ita ba, wanda wasu zaka ji suna ce mata ita ce harija. Saboda duk lokacin da ta fesa wannan ruwan, to kuma zubin jikinta na dawowa sabo ne. Wannan gajiyar da ta samu a lokacin mu'amala kuma ta yanzu ta dawo fresh, za ta ci gaba da ko minti nawa zaka ƙara za ta ci gaba da yi. Sannan kuma tambaya amsa ta biyu shine wannan abun ba fitsari ba ne. Masana ilimin kimiyya na jikin ɗan adam sun tabbatar da cewa ba fitsari ba ne, saboda an sha ɗauko wannan ruwan da ɗanɗanonsa na sunsunawa da kuma kalarsa da na fitsari, do za su iya zuwa kala ɗaya, amma ba fitsari ba ne. Saboda haka zai iya yiwuwa idan ana mu'amala da mace ta saki wannan ruwan, so saboda haka maza su daina damuwa, wannan ruwan ba fitsari ba ne. Kuma haƙiƙa samun irin wannan matan yana da wahala gaskiya a cikin al'umma, suna da ƙaranci ƙwarai da gaske. Amma sai daɗin mu'amala ya kai ya kawo tukunna mace ke irin wannan. Wannan shine amsan tambayar. Saboda haka na ce dama wannan magana ba ta yara bace. Kuma gaskiya irin wannan matan suna da wahala ma gaskiya, suna da ƙaranci, ɗaiɗaiku ne ake samu suke da irin wannan ɗabi'a ta idan ana saduwa da su su saki wannan ruwan. Eh, akwai mazan da suke son irin wannan matan sosai, akwai kuma wanda ba sa so. Wannan shine amsar tambayar. Wassalamu alaikum. Wato ci gaban bayanin mu akan abin da ya shafi squirting, wato a ruwan da ke fita a jikin mace kamar fitsari a lokacin da ake saduwa da ita. Na farko dai abin da nake so mutane su ƙara sani shine wannan ruwan yana fita ne ta hanyar mafitsara, wato ta inda fitsari yake fita ta nan wannan ruwan yake fita. Amma kada jama'a su manta mun ce ba fitsari ba ne. Sannan kuma abin da zai ƙara tabbatar da cewa ba fitsari ba ne shine mace wani lokaci na iya fitar da adadin wasu liters na wannan ruwan ba tare da ya ƙare ba, wanda bana tunanin cewa marar mace na da wannan capacity da za ta iya tara fitsari ya zama har haka, saboda wata zaka ga tana ta fitar da shi several times kuma da yawa, wanda idan ka haɗa shi zai iya fin lita 1 ko wani lokaci ma ya wuce haka sosai. Sannan kuma za ta fitar da shi ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Wata in ta fitar sau ɗaya ba ta sake fitarwa, wata kuma idan awa nawa za a yi ana mu'amala za ta fitar da wannan ruwan na adadin lokacin da ka ɗauka kana mu'amala da ita. Saboda haka ba fitsari ba ne. Idan fitsari ne duka quantity shi ai bai da yawa. So shi kuma wancan ɗin zaka duba ka ga cewa an fitar da shi da yawan da ya wuce misalin a ce ruwan ma da mutum ya sha. Saboda haka shi ma wannan wani baiwa ne daga Allah subhanahu wata'ala da yake yi wa wasu matan. Kamar da na faɗa, wasu mazan na son wannan matan, wasu kuma ba sa so. Dan gaskiya ta Allah, kamar da na faɗa, suna da ƙaranci ƙwarai da gaske. So idan Allah ya sa kin kasance cikin matan da suke fitar da irin wannan ruwan, so ki sani cewa ba aibu ba ne, ba rashin lafiya ba ne, ba kuma ƙazanta bace. Ita kuma macen da take fitar da irin wannan ruwan tana da wuyar sarrafawa a gurin namijin da ba mai ƙoƙari ba gaskiya. Dan sai ka kai ta wani irin geji da ya kamata ta fitar da wannan ruwan. So duk namijin da ya zama cewa mu'amalar shi da zai da iyalinsa baya wuce minti 2, minti 3, highest minti 5, gaskiya da wuya ko da tana da wannan ɗabi'ar ma ta iya fitar da wannan ruwan. Da wuya. Dan sai matsi ya kai matsi, an kai ƙololuwa tukunna mace ke iya sakar wannan sinadarin. Saboda haka ko da matarka tana da wannan ɗabi'ar na sake ruwa, in dai baka wuce waɗannan mintunan, to gaskiya da wuya ka taɓa ganin cewa ta yi wannan abin har abada. Saboda haka ki kwantar da hankalinki, ba ƙazanta ba ne. Kai ma Alhaji da matarka ke wannan abun, ka kwantar da hankalinka, ba ƙazanta ba ne, ba kuma larura bace, ba kuma fitsari ba ne. Sai dai hukuncin shi ne ban sani ba, addini zai iya ɗaukan hukuncin fitsari ko ba fitsari ba, wannan kuma wani abu ne daban wanda malamai za su iya yin bayani akan wannan.
Amma dai ni na yi bayanin iya abin da na sani a abin da ya shafi layin abin da ya shafi kiwon lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.